Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ba doguwar magana za mu yi ba. Idan fa ba ku kawo kuɗin nan ba, daga yanzu zuwa kowane lokaci, ɗan uwanku zai baƙunci lahira, ko baka gane ba?
Ku yi haƙuri. Kun san sha'anin kuɗi sai a hankali. Wallahi tallahi muna tara da kuɗaɗen ne yadda za mu samu mu haɗa abin da muka haɗa mu kawo muku. Ku yi haƙuri kawai ku kashe mana ɗan uwa dan Allah.
Kai malam, mun fahimci ba kuna so ku zo mana da wani rainin hankali ba akan kuɗin nan. Tun yaushe ɗan uwan naku yake a wajen mu? Dama ba ku kuka samu kai muku ragi ba, daga miliyan 100 muka dawo miliyan 50. Ai ko cinikin garin ku ake, ya kamata magana ta zo ƙarshe. Idan kuka sake kuka hassala mu, ina mai tabbatar muku cewa wallahi ba za ku ji daɗi ba. Komai zai iya faruwa.
Da Allah ku yi haƙuri, ku ƙare mana haƙuri. Tun farko da akwai kuɗaɗen da kuka buƙata. Wallahi da duk ba za a ja wannan dogon lokacin ba za a kawo muku kuɗaɗen nan.
Kullum haka kake faɗa mana, babu kuɗi, babu kuɗi. Ta ya za mu gane cewa babu ce ta sa har yanzu ba ku zo kun ƙarfi ɗan uwanku ba? Kai ka tsaya ka ji ma in gaya ma. Daga yanzu ba zan ƙara kiran ku ba. In dai ba ku kawo kuɗin nan ba, na rantse da Ubangiji sai na kashe shi.
Ku dai yi haƙuri don Allah. Ku duba al'amarin nan. Ina ƙara haɗa ku da Allah da annabinsa. Ku yi haƙuri don Allah don annabi. Ku duba lamarin nan ku tausaya mana.
Shikenan, tunda kun haɗa mu da Allah, kun haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za ku ci arzikin Annabi Muhammad. Ka san shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk wanda ya taimaki wani, Allah sai ya taimake shi. Babu wani abu da za a nema na alfarma a ce min dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ban yi shi ba. Ka sa zuciyata gaba ɗaya ta yi ƙasa saboda ka haɗa ni da masoyina. Mun haƙura, ku kawo miliyan 20 ɗin, amma kar ku ɓata mana lokaci.
To mun gode, mun gode. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za a kawo kuɗin. Amma sai ku sanar da mu inda za a kawo muku kuɗin don kada a samu matsala.
Wannan ba matsala ba ce, kawai ku haɗa kuɗin. Za mu ƙara kiran ku nan gaba.
To shikenan, na gode.
Salamu alaikum. Ranki ya daɗe, barka da hutawa.
Lafiya? Me ya kawo ki?
Dama abinci ne ya kammala.
Na ce miki dama ina buƙatar ci wani abu ne? Kin ga, ba na son munafurci da iya yi. Ko kin ga alamun yunwa a jikina ne?
A'a ranki ya daɗe, dama na ɗauka wai kina buƙata ne shi yasa.
To ba na buƙata. In ya so sai yunwa sai ta kashe ni.
Allah ya huci zuciyarki.
Tashi ki bani guri tun kafin ranki ya ɓaci. Fita! Ɗaya bayan ɗaya sai na saita wa kowa sau a cikin gidan nan. Ba dai na dawo ba? Inda kuke zancen.
Haka ne Alba, ka buga harƙallan nan yana da dace. Yanzu menene abin yi? Na tabbatar yanzu za su yi ƙoƙarin shirya wannan kuɗaɗen. Kaga tun da yanzu mun sa a ransu kansu sun ji cewar ɗan uwansu zai dawo gare su.
Guri kawai za mu canja, Usha. Ka san mafarauci shi ma farautarsa ake a koda yaushe. Don haka dole mu canja taku, Usha. Sannan yaran can mu sake neman su, mu ji yacce ake ciki.
Haba Alba, akwai wata dabba da kake tunanin za ta yi wa dila wayo? Ai babu ita. Ai kowa ya ci zomo, kai ka san ya ci gudu. A haɗa mana tarko a cin mana, kai ka san wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Hello Malam Umar Hashim, ina jin ka.
Yanzu nan muka gama waya da su, ranka ya daɗe. Mun daɗe muna ja in ja da su akan kuɗin da suka nema. Ina ba su baki. To shine dai daga ƙarshe suka ce sun amince mu ba su miliyan 20 ɗin mu karɓi Jibrin. Shine na kira ka domin in sanar da kai halin da ake ciki kamar yadda kai mun umarni.
Idan kuna da kuɗi a ƙasa a kamfani wanda za a iya tura musu, sai a tura ko?
Ranka ya daɗe, ai ba sa karɓar transfer, cash suke karɓa. Kuma sannan ma an ce idan aka kai musu kuɗin sai sun tsaya sun ƙirga sun tabbatar babu gibi a cikin kuɗin sannan za su karɓa. Wannan ita ce kawai matsalar, da sai a tura musu.
Aisha, gaskiya matan nan yar bala'i ce.
Ki ce kina jin mu.
Ina laɓe ina jin ku. Cap ɗijan. Haka take dama?
Ab. Ai shi sa duk abin da nake gaya miki ko? Ki ringa bin gidan nan a hankali.
Cap, ai kuwa ya zama dole.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu, baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani.
Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi magani a raba ka da baƙin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi, sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Eh to, yadda suka faɗa ɗin, ina ganin haka za a yi. Idan kuna da kuɗi a ƙasa a kamfani.
Eh, akwai kuɗi ranka ya daɗe. Dama yana so na ji ta bakinka ne. Shi yasa na ce zan sanar da kai. Idan ka yi umarni a ɗauka, sai a ɗauka ana a kai musu.
To shikenan, ba damuwa.
To shikenan ranka ya daɗe. Insha Allah yanzu nan za a haɗa kuɗin domin a kai musu.
Ka san wani abu? Kar ku ɓata lokaci. Ku yi gaggawa kai musu kuɗin nan. Ka san mutanen nan fa suna da haɗari.
Insha Allah ranka ya daɗe, za mu kiyaye. Kuma za mu yi taka tsantsan wurin kai kuɗin domin kada wata matsala ta samu Jibrin.
To shikenan.
Shikenan ranka ya daɗe. Na gode, Allah shi ƙara girma. A huta lafiya.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ga naira miliyan 20, mai girma Matawalle ya yi umarni a je a kaiwa waɗanda suka ɗauki Jibrin domin a karɓo shi. A cikinku wane ne zai iya zuwa je ya karɓo shi? Saboda bai kamata mu tsaya muna ɓata lokaci ba, gudun kada wani abu ya zo biyo baya. Mutanen nan gaskiya za su iya canza shawara. Kun yi shiru ba ku ce komai ba, kuma kun san cewa sun ba mu lokacin da za mu kai kuɗin nan. Kuma sun ce kada mu saɓa lokaci. Don haka da Allah idan akwai wanda zai iya yin tawakkali ya je ya kai kuɗin nan, to ya fito ya faɗa.
Ranka ya daɗe, ai kai ya kamata ka zaɓi wanda ka aminta da shi domin ya je ya kai musu wannan kuɗin. Saboda in dai ba haka ba, babu wanda zai ce shi zai je ya kai wannan kuɗin don karan kansa.
Babu wanda zan sa baɗa yaji. Ina so ne duk wanda zai kai wannan kuɗin ya kasance shi ne ya yi niyya da kansa, ba wai ni ne na saka shi ba. Idan kuma babu wanda zai iya, to ni zan je in kai kuɗin da kaina.
A'a ranka ya daɗe, ba za ka je ba.
Idan an rasa wanda zai je ya kai kuɗin, to ni zan iya zuwa a madadinka na kai musu kuɗin.
Hakan ba zai yiwu ba, Karima. Ta yaya za a yi kina mace sannan a baki kuɗi a ce ki je ki kai wa 'yan garkuwa da mutane? A ina kika taɓa jin an yi haka, Karima? Ki ma daina wannan maganar.
Haba Karima, mu ta ya za a yi mu bari ki wannan gangancin? Ai ko da mu mun yarda, shi Malam Umar Hashim ba zai yarda ba.
Ranka ya daɗe, wallahi ba wai babu mai son zuwa kai kuɗin nan ba ne. Abin da zai biyo baya kawai muke ji wa tsoro. Domin wani lokaci akan samu akasi wajen kai musu kuɗin.
Ha, to wani irin akasi ake samu, Tanimu? Yi min bayani gamsasshe wanda zan fahimta. An taɓa yin garkuwa da wani naka ne da har kasancewa ana samun matsala idan an je kai kuɗi?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, an taɓa ɗaukan wani maƙocinmu lokacin da aka kai musu kuɗin. Bayan an kai musu kuɗin suka riƙe wanda ya kai musu kuɗin. Suka ce shi ma sai an kawo nasa kuɗin fansan. Wannan shine dalilin da ya sa ka ji kowa ya shiru. Domin mutanen nan ba su da kirki.
Tun na ji bayanin ka, Tanimu, kuma na gamsu. Amma duk ma yanda za a yi, ya zama dole ne a kai musu kuɗin nan yau. Saboda ba na son Jibrin ya ƙara kwana ɗaya a hannunsu. Magana ta gaskiya fa, idan har babu wanda zai iya kai kuɗin nan, to ni zan ɗauki kuɗin nan na je na kai musu da kaina.
Ranka ya daɗe, wallahi ba za mu bari ka je da kanka ba. Kamar yadda na faɗa maka cewa idan an rasa mai kaiwa, ni zan je na kai.
A'a, dakata Karima. Ka ki ƙara furta wannan maganar. Babu yanda za a yi a ɗauki kuɗi a ba mace ta tafi. Wannan maganar ma ba mai yiwuwa, kar ki ƙara ma yin wannan maganar. Ko baki ji abin da Tanimu ya faɗa ba? Baki ji abin da ya faru ɗan uwansa da aka ɗauka ba? Da kuma abin da ya faru da wanda ya je kai kuɗin fansar da abin da ya faru da shi.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya
Assalamu alaikum.
Halo? Malam, kun taho kawo mana kuɗin ne ko kuwa? Ko har yanzu ba ku taho ba?
Ku yi haƙuri. Ga kuɗin da kuka buƙata a tattare da mu. Muna ƙoƙarin yadda za a yi mu zo mu kawo muku su ne. Amma dan Allah dan Annabi ku ƙare mana haƙuri.
Kada ku ɓata mana lokaci, domin abin da muka yi muku tausaya muku kawai muka yi. Saboda mun fuskanci kuna son ɗan uwanku ya dawo gare ku. Amma na fuskanci kamar kuna so ku yi mana yawo da hankali.
Ba haka ba ne ba. Ka san sha'anin kuɗi sai a hankali. Wallahi da girma ka haɗa kuɗaɗen nan. Sannan kuma wurin kawo muku su dole mu tabbatar da cewa ba a samu matsala ba.
To shikenan. Amma ba wajen da muka faɗa muku da farko za ku zo ku kawo kuɗin ba. Idan kun zo inda muka gaya muku da farko, ku kira mu, za mu gaya muku inda muka canja.
Hello? Hello?
Ranka ya daɗe, me suka ce? Allah ya sa dai ba su canja shawararsu ba.
Ba canza shawara suka yi ba. Sun dai ce inda suka gaya mana da farko idan mun je ba a nan za mu ba su kuɗin ba. Za kuma mu kira su sai su gaya mana inda za mu kai musu kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, yanzu menene abin yi? Domin na lura da wayannan mutanen, lamarin nasu fa azimin ne fa.
Kaga, duk tsayawa wata tattaunawa akan wannan abin ɓata lokaci ne. Idan muka yi wasa, ƙaramin magana ce za ta zo babba. Kuna jin fa yadda suke yin maganganu kamar za su ci babu. Ta yaya za mu kuma mu tsaya mu zuba ido a kai? Tun da dai magana ce ta kuɗi, kuma kuɗin nan ga su. Ni fa na gaya muku maganar gaskiya, idan babu wanda zai je kai kuɗin nan, to ni zan je in kai kuɗin nan da kaina.
A ranka ya daɗe. Wallahi ba za mu barka ka je ka kai wa 'yan garkuwa da mutane kuɗin nan ba. Dan girman Allah ka koma ka zauna.
Ranka ya daɗe, ka koma ka zauna. Dan gaskiya ba za mu barka ka ɗau kuɗin nan ka je ka kai musu ba. Dole a cikinmu ya kamata a ce ɗaya ne ya je kai kuɗin nan.
Isha.
Alba.
Ina ganin mutanen nan sun taho kawo wannan kuɗin. Mu je kusa da inda muka gaya musu, mu tsaya. In ya so in sun ƙaraso, sai mu gaya musu waje na biyu da muka canja.
Hakan ma lissafi ne.
Amma in muka tafi ka tsane mana ko ina.
Kai ka san ko da yaushe ni a tana nake. Ko bacci ba na yi saboda tsaba ankara, ni kaina ma ban yarda da kaina ba ma barantana in yarda da wani.
Kada ka manta, farauta muke, farautan mu ake.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. Naira 5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu Ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, Malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski, a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Na kowa.
Ranka ya daɗe.
Ka tabbata za ka iya kai wannan kuɗin?
Ai da ka mai da su aljihu kanka da yafi. Ina jin ka.
Jibrin. Allah ya isa tsakanina da kai. Kai ne ummul aba'isin jefa ni wannan bala'i da nake ciki. Kuma bari ka ji na gaya maka. Daga yau na bar tafiyar nan taku ta maciya amana. Na koma tafiyar Umar Hashim. Tafiyar farin ciki, tafiyar musulunci, tafiyar jin daɗi, tafiyar adalci.
Na kowa. Haka ka ce?
Eh, haka na ce.
Ina so in tambaye ka. Wane ne ya kawo ka babban ma'aikata?
Ka daina min tsawa, Allah ne ya kawo ni ma'aikata.
Na sani. Amma waye sila? Na ce waye sila zuwa ka babban ma'aikata?
Sila daga Allah kai ne.
Good. Amma kuma kake gaya min irin waɗannan maganganun?
Gaskiya na gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa zan iya kai su. Allah. Ko?
To in dai haka ne gaskiya babu abin da zamu ce da kai sai dai mu ce ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Saboda dama turka-turkar da muke ta yi kenan, wane ne zai kai wannan kuɗin domin karɓo Jibrin?
Alba.
Usha.
At least yanzu awon mu biyu a gurin nan muna jiran mutanen nan kuma har yanzu ba su zo ba.
Tun ɗazu lissafin da nake kenan. Na fi tunanin raina mana hankali suke. Amma to ai ba ta yacce ma za a yi, dole sai sun kawo kuɗin nan. Saboda na tabbata ɗan uwansu bai koma inda suke ba. Dan da ya koma yanayin wayar da muka yi da su ba za su amsa ba.
Mu ɗan ƙara musu lokaci muga abin da hali zai yi.
Tai. Usha, yaran nan sun jaza mana wahala.
Amin, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ai duk yi wa kai ne. Jibrin ai kamar ɗan uwa yake, mutumin da ofis ɗinmu ɗaya.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin dan annabi. Amin.
Wannan lambar da na baka, da ka je daidai gurin zaka kira su, su kuma za su gaya maka inda zaka same su.
Na ce ranka ya daɗe, a duhuwa suke ko kuma?
To waye sani na kowa?
To.
Allah ya saka da alheri.
Amin dan annabi. Amin. To.
Za ka yi tafiya.
To. Ranka ya daɗe, na ce nawa ne a ciki?
Miliyan 20 ne.
Miliyan 20. To. To. Baɗa yaji. Ai mana addu'a. Na ce baɗa yaji sai mun dawo.
Allah kai ka lafiya. Ya dawo da kai lafiya.
To Tanimu. Ai mana addu'a. Dan daga nan ni wallahi Allah nake jin daga nan. Ranka daɗe a.
Je ka.
To. Gani na gode ma. Allah na gode maka. Allah na gode daga nan hijabi. Wallahi ba inda zan je.
Masha Allah.
Usha.
Alba.
Ko canja wajen zama zani. Ko kayan nan sun taho. Network ya rana su su same mu a waya tunda wajen kaga jeji ne.
Maybe hakan ma zai iya faruwa. Mu ɗan ƙara gaba. Ko da matsalar network ɗin ne maybe yasa sun neme mu ba su same mu ba. Ya kamata mu canja location.
Alaikum salam. Da kowa ya dai lafiya?
Wallahi ranka ya daɗe, mantuwa ne. Wallahi har na tafi sai na tuna. Wallahi har na tara ɗan adaidaita sauran ka ya daɗe. Wallahi sai na taɓa jikina, ashe baka ban ba. Wannan ke in fara amfani da su, wannan ihirin ɗin ba zan taɓa ta.
To ga wannan.
Sai zakiri.
Har abinci ma zai ishe ka insha Allah.
10,000 ranka ya daɗe.
Eh.
Assalamu alaikum.
Jibrin.
Na'am ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ni sai na dawo.
Ina za ka je?
Ah, zuwa zan taho da shi ko?
Ha, ga Jibrin ɗin ya dawo kana kallon sa?
Wallahi ranka daɗe, ai ban ga komai ba, komai a gun.
Kamar ya ba ga komai ba. Jibrin.
Na'am ranka ya daɗe.
Ka ji ko?
Sawun nake ji a sama ba ana ansawa.
Kaga, aje kuɗin.
Ranka daɗe, kwara an umma.
Aje. Aje kuɗin.
Ranka ya daɗe.
Na?
Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, ba fa shi ba ne.
Aje kuɗin.
Miliyan 20 ne a ciki.
Jibrin. Bismillah, ƙaraso. Sannu.
Ranka ya daɗe. Kafin mu je mu zabtu a rasa hankalinmu, amma ba kowa a gurin fa.
Kai, bana son maganar banza.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'un Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake wa laƙani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri Za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Matar mutum biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, mai magana Al'amin Buhari, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina so in yi kira da babban murya ga masoyana maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya. Wannan babban shiri da muke ɗauka mai suna Matar Mutum Biyu, shiri ne mai abin mamaki, shiri ne mai faɗakarwa, shiri ne ga tausayi.
And so what? Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi.
Shin menene ma'anar mace ta auri maza biyu? To ku biyo mu cikin wannan shiri domin ku kalli abubuwa na mamaki.
Wani irin uzuri suke da shi da har ya wuce namu matsalar?
A cikin satin can da ya wuce, kafin in shigo wannan aiki na Matar Mutum Biyu, na yi kacibur da wani shehin malami da yake ba da fatawa akan yaya mace za ta auri mutum biyu, amma ba za ku ji daga bakina ba. Ku biyo mu a cikin wannan shiri mai dogon zango, Matar Mutum Biyu. Da izinin Allah za ku ji daɗin shi kuma za ku ga abin da na faɗa a zahirance. Wannan shiri mai dogon zango mai sunar Matar Mutum Biyu zai zo muku ran 1 ga watan 8, wato August, a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Kahutu Entertainment. Mu sha kallo lafiya.
Matar mutum biyu.